Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Muna zaune a wajen liyafar, ina ganin jelashi duk inda yayi tana bin shi. Hakan bai wani dame ni ba domin yana tare da ita ne, amma idanuwan shi yana kaina da yarana da suke ta yawo a cikin mutane. Sun sa kaya kusan iri ɗaya. Riga da wando ne black and white, ita kuma gown ce black. Ita ma da fari, ba ƙaramin kyau te ba. An kwashe mata gashinta a tsakiyar kanta, sai Na'im shi kam gyara mishi kanshi akai, domin irin gashin nan ne mai laushi sosai, ya kwanta sosai a kanshi. Murmushi nake ina addu'o'i a kan yarana. Wurin ya cika sosai, an yi liyafa gwanin burgewa. Sai da muka zo ɗaukar hoto ne ya maƙale min, yana kuma gaya mutane ni ce first lady ɗin shi. Abin ya ba kowa mamaki domin da yawa ba su san matan shi biyu ba, sai da aka zo gurin ya kuma gabatar da ni a bainar jama'a. Ba iya Halima ba, ta Mulaika Karib da ya mata alkawarin zai aure ta, sai da ya jijjiga ta. Na dai san kafin zuwa lokacin sun yi magana da Umma da No, domin har ba su so na shigo a ranar ba. To ina ganin abin da suka tattauna kenan, don haka na kalle shi kafin na ce mishi wannan ba shine dalili na na ƙalubalantar ka ba. Na haka wannan matsayin ba zai bai yi kyau a kaina ba, kuma ba zai rage abin da nake da niyya ba. Sannan na ci gaba da abin da nake. Washe gari Juma'a bai shiga ofis ɗin gwamnati ba sai ranar Monday. Na haka aka kai ni ofis ɗina. A hankali nake bin ko ina da kallo da abin da aka tanada kafin aka kai ni ofis ɗin shi, yana meeting da wasu daga cikin daraktoci da ma'aikatan gwamnati baki ɗaya. Na haka na koma ofis ɗina na tambayi wace ce matar, wace matar ce mataimakin shi, kira min ita. Sunanta Hajiya Farisa Bashir Ibrahim. Lokacin da ta zo gaskiya ta girme ni sosai, don haka ina ganin ta na miƙe tare da nuna mata guri ta zauna. Cike da mamaki take kallo na sannan ta zauna. Zauna Hajiya Farisa Bashir Ibrahim, ba da ni aka yi kamfen ba, sai gashi nan Allah ya kawo min matsayin. Alhamdulillah, a matakin da muka samu kanmu. Kamata ya yi mu haɗa hannu mu kyautata wa talakawan da suka yi dafifi wajen zaɓen mu. Na haka ina son haɗa mun kan ƙungiyoyin mata da matasa, a shirya musu wasu abubuwan da za su dogara da kansu. Ina fatan kin fahimce ni. Insha Allahu ranki ya daɗe, ta faɗa tana kallo na. Amma sai na kamar Hajiya Halima da ita muka yi kamfen ɗin ko? Eh, ni asali ma ban fito komai ba. Na fahimta, to sai an jima. Har za ta fita na ce mata, ki shirya dukkan bayanan da aka yi domin za a iya haramta miki amfani da layin ki baki ɗaya. Sabida haka ki cire duk wani abu da kike buƙata. Kina ƙawance da Halima ko? Ina da kyakkyawan fata da al'ummar da suka zaɓi mijina, don haka kar ki sha mamaki, za a iya tura miki ƙwayar cutar virus akan wayarki wanda zai iya lalata wayar har da SIM ɗin da kuma system ɗinki. Kafin na shigo ofis ɗina akwai CCTV guda 45 a kowace kusurwa. Akwai masu lura da motsin mutum. Sabida haka ko ta ina kyamarori ne, ina buƙatar na yi aiki tuƙuru. Akwai mai ɗaukar sauti, akwai mai ɗaukar abin da yake cikin jakarki, akwai mai ɗaukar abin da kika shigo da shi kafin ki shigo kina waya. Bayan kin gama kamar kin katse, duk an ɗauka. Ba tare da kin kashe komai ba za a iya ɗaukan bayanai, don haka a kiyaye aiki da ni. Sabida haka ina buƙatar ganin wayarki. Sakin baki ta tare da ciro wayar tana miƙa min. Kar ki damu, haka nake da ban haushi, amma idan aka zo gabana ba za ka iya cutar da ni da komai ba sai abin da Allah ya nufa za ka iya yi. Na haka za ki iya tafiya, ki tabbatar kin haɗa mun kan mutanen da na buƙata. Gyaɗa min kai ta tare da fita daga ofis ɗin, jikinta yana kyarma. Wannan ranar na yi shi ne tare da tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan harkar mata da matasa. Ko da na dawo gida ƙafafuwana sun kumbura sosai. Na haka ina shigowa na sami yarana an gyara min su, suna ɗakin Umma. Wucewa ɗaki ne na watsa ruwa tare da fitowa da rigar shan iska. Ina zuwa gurin.
Abinci na samu kala-kala a gurin. An kawo mini kuma na san Umma ce. Akan me za ka hana ni shiga, Ahmad? Bayan wahalar da ne maka yau ka saka min da sharri, ka ɗauki matsayina ka bata, har tana min barazana da za ta iya ɗaukar komai na. Halima, ki fita daga idona, ki koma a ɓangaren ki, zan mata magana da kaina. Wallahi sai na ci mutuncin karuwan na 'yar iska 'yar daba. Ki fito ina jiran ki. 'Yar iska mai bin maza, tsinanniya annamimiya. Sai na kashe ki saboda irin rashin mutuncin da kike mun. Fitowa na yi ina kallon ta, na kalle shi. Ki zo ki gani. Ƙwace riƙon da ya mata ta yi. Ta shigo a garadance. ‘Yar iska mara mutunci, ta ƙara ce mini. Murmushi ne sannan na ce mata idan na gaya wa mijinki abin da kike aikatawa, ba mamaki idan ya sa aka kama ki rufe ki zai yi. A manta da tarihinki. Ba ni da matsala da ke domin na san wata rana zai kama ki hannu da hannu. Na nuna mata hanyar da za ta fito da shi. Hanyar da za ta fito shi bai ma san abin da muke faɗa ba. Amma ita na ya ga yadda jikinta yake rawa da sauri da mazari. Da sauri ta fice daga wajen. Tambaya ta ya ce me kika gaya mata ne? Kawai labarin yadda wata mata ta maida mijinta abu ta can. Sai abin da ta faɗa yake yi, abin da na bata labari kenan. Gyaɗa kan shi ya ce za ki sani ne duk ranar da ta kama ki. Wa yake tsoron ta kife? Ai ni bana tsoronta, dama ina riƙe da ita. Wallahi idan ta sake na kama wuyanta sai ta gane ba ta da hankali. Kai ma igiyar aure sa in ɗaga maka ƙafa, ita kam ban san wani kalar azaba za ta sha ba idan ta shigo hannuna. Na gaya mishi haka ina zuba abincin da zan ci. Ya yi zaton tsoronta nake ji, sai da ya ga da gaske da ya je gidan ya samu tana kuka tare da kame-kame. Kar ka yarda da duk abin da za ta gaya maka, wallahi sharri za ta yi min. Dariya ta bayi sannan ya ce mata ni babu abin da Aisha Farida ta gaya min, sai dai idan ke ce za ki gaya min. Me kike ɓoye mini ne? Bata kula shi ba ta bar shi a gurin. Kiran Mulaika Karib ne ya shigo mishi, ya shiga hira da ita. Ta ce mishi amma baka gidan First Lady ko? Iya, aka yi kika gane? Sabida maganar ka daban ne a can idan kuma ko da muna waya. Kafin ka samu macen da za ta fahimce ka yana da wahala. Na haka babu matsala don na ki ɗaukar wayar kowa a gabanta. Hakan ba damuwar ku ba ne. Ai kai ne ai ka ce ta ita ta musamman ce a cikin zuciyarka ko? Baka ba wa kowa damar da ka bata a cikin zuciyarka, na ga alama. Sosai Ahmad Bala ya ƙoƙarin tada abubuwan da suka dace. Abin da bai fi wata 2 zuwa 3 ba ya yi namijin ƙoƙari domin lokacin na haihu na samu ɗa namiji, ya saka sunan abbansu Muhammad, muna kiran shi da Zahir. Bayan suna sai da na ƙara murjewa domin lokaci abu ɗaya nake fama da shi, rashin lokacinmu. Gashi ana nema na a gurin aiki don dole nake fita. Wasu bayanai na samu, don haka na tura wa Ahmad ta imel ɗin shi. Yana China ya je duba wasu al'amuran lafiya da zai kawo ɗalibai da za su samu horo na musamman. Domin a lokacin shi ya samu almundahana da ake a ofis ɗin. A duk shekara ƙasashen duniya suna ba wa ƙasar Afirka damar tura ɗalibai 10 zaƙaƙurai masu baiwa da mai da hankali a kan karatu. Sai gashi idan abin ya fito a ofis ɗin, a nan ake kashe mu raba, sai su tura yaransu. Abin mamaki take ya sa aka yi wuf da mutanen da suke da hannu. Abun haushi ko da aka shiga kotu a take aka wanke su saboda rashin hujjojin da za a gabatar a gaban alƙali. Aka wanke su tare da nuna musu ba su da laifi. Rai a ɓace ya shigo min tare da cillar da wayar shi, ina rungume da Zahir sai huci yake. Na haka na ɗauko mishi ruwa ina kallon shi ya sha kaɗan ya ajiye ƙasa. Magana ne mai domin na san akan abin da ya faru yake jin haushi. To me na wani jin babu daɗi? Na ga dai ai ba wani abu ba ne, Allah na tuba. Kuma ai gwara da aka watsar da shari'ar domin idan ka dage to allura ce za ta tono garma. Me yasa kika ce haka? Ya tambaye ni. Share shi ne tare da cewa yana da kyau mutum ya san abin da zai yi kafin ya yanke hukunci. To ta yaya abin ya zo min da sauƙi da kike cewa gwara ma da abin ya zo min da sauƙi? A hankali na kwantar da yaron na ce mishi sai ka zuba ido. Wasu abubuwan ana ƙyale su ne sabida siyasa, ba wai don an fi ƙarfin abu ba ko don alfarmar da wani ya nema. Daga haka na bar shi a gurin, ban ce mishi ƙala ba. Ɗakin shi ya shiga ya janyo kayan shi ya fara binciken abin da yake nema. Dawowa ya kunna laptop ɗin shi, don haka ya shiga bincike.
Barka dai sa, ga wani abu na turo maka, ko za ka duba? Shiru yana kallon PDF ɗin da aka turo mishi, a hankali ya buɗe ya fara ƙoƙarin dubawa aka kira shi. Ɗauka ya tare da cewa okay. Miƙewa ya tare da kashe laptop ɗin ya bar ɗakin. Kan saƙon da bai kuma bi ba kenan. Ni ina ta ina tattara mishi duk wani bayani da abubuwan da yake buƙata. Mutumin nan yana nan yana baza ikon shi. Wata na 6 na gama hutun da nake yi, don haka na koma bakin aikin da nake. Muka shiga taimakawa mata da matasa tare da buɗe wasu ƙungiyoyin tallafawa al'umma. Sai da ta kai na yi matuƙar busy, ba ni da lokacin kaina sai na mutane. Yarana ba ni da lokacin su, ban taɓa sanin haka hidimar al'umma yake ba sai yanzu. Kuma alhamdulillah, domin ina ɗauka da muhimmanci. Kafin shekara ɗaya mun fara daidaita al'amuran rayuwar talakawanmu, kuma duk da haka 'yan adawa suna nan suna sukar mu. Ranar da aka yi bikin cika shekara ɗaya da hawa mulkin mu, ranar aka fara fuskantar matsala da ba ma fatan hakan ta kuma faruwa. Domin dai Ahmad ya yi ƙoƙari talaka ya more roman dimokuraɗiyya, amma abin takaici da baƙin ciki sai gashi sun tura mashi katin gayyata. Da daddare ya shirya zai tafi, don haka ya nemi na zo na taimaka mishi ya shirya. Ni kuma da na fi shi rashin arziki, ina zuwa na shiga banɗaki na haɗa mishi ruwan wanka. Riƙo ni ya yi cikin ɓacin rai yana faɗin, "Sake ni zan dawo, don Allah ba na son ɓata lokaci." Fita ne tare da barin shi ya gama abin da zai yi, sannan na dawo na fesa mishi turare a jikin kayan da na ajiye mishi. Sannan na taimaka mishi ya saka kayan. Har ya fita sai gashi ya dawo. "Dan Allah ki duba yaran nan, jiya Na'im ya kawo min ƙarar baki duba su ba kwata-kwata." Haka aka yi, yana fita na shiga ɗakin su muka fara hira da su. Muna taɓawa da Umma, sai matar Salim Naja'atu da ta zo gaida Umma. Da ke yanzu Umma ba ta gidansu, shi yasa ba ta sati 2 ba ta zo ba. Kuma kusan halin ɗan adam kenan, shi yasa ban cika damuwa da ita ba. Yaranta suna wasa da su Na'im. Mijinta ma yanzu bai cika zama ba, idan yana gari to yana tare da ɗan uwan shi. Idan baya gari matarsa za ta zo. Tashi ne na koma ɗakina, sannan na shiga binciken abin da ya dace. Har muka shiga tattaunawa da Mr. Jonathan da ba su da su Baba Tanimu. Nan muka nutsu sosai, ina tura musu wasu bayanai na musamman da nake samu. Sannan na gaya musu su tattara duk abin da yake akwai, za mu fara yaƙar bagauda. Kuma na ji daɗi da suka bani goyon baya, sannan suka nuna min lalle na tsaya a bayan Ahmad domin anytime komai zai iya faruwa. Na amince kuma na yarda. Na haka bai shigo gidan ba sai tsakiyar dare, kamar wanda aka yi mishi duka haka ya shigo. Har ɗaki na ya shigo ya same ni kan abin sallah. A hankali ya fita daga ɗakin. Zan iya cewa tun daga ranar ban kuma gane kanshi ba, sai dai bai fasa abin da yake ba kuma bai gaya min me ke damun shi ba. Asali ma sai cewa yake, "Ku sa ni a cikin sujjadar ku." Umma ta kalle shi sannan ta ce mishi, "Wannan ba sai ka tuna min ba, kullum a cikin gaya wa Allah nake." Ni kuwa a lokacin ban kula shi ba. Ina gyaran ɗakin ya shigo tare da kallo na. "Me kika sani akan siyasa?" Abin da na sani da yawa. Ana iya siyo ka a baka damar zama zaɓaɓɓen gwamnati, amma ba za ka iya komai ba sai abin da aka zaɓa maka. Ina cikin bala'i. Baka cikin bala'i, domin kuwa idan kana cikin bala'i baka isa ka zauna ka faɗa min ba. Idan talakawanka ne a cikin masifa za ka iya shiga, amma idan ba su ba ne babu abin da zai dame ka. Ƙura min ido ya sannan ya ce min, "Ba za ki gane ba. Idan kin san halin da nake ciki ba za ki fahimta ba. Kawai kina kallo na ne, amma tabbas ina cikin tashin hankali da damuwa. Na rasa yadda zan yi da rayuwata." Ito Allah ya kyauta, na faɗa mishi ina kallon shi. Daga haka bai kuma ce min ba, sai dai yanda ya shigo da nashi ƙudurin ne ban juya mishi baya ba, na amshi tayin shi. Yau kam ke ce za ki taimaka mini sabida wasu abubuwan da nake gani. Gashi duk jikina ba ni da ƙarfi. Ba za ki gane cikin halin da nake ciki ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.